A ƙarƙashin shugabancinka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun ji irin rawa da ake takawa wajen bunƙasa kiwon dabbobi, samar da kula da wato likitocin su kansu dabbobin, da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa ga makiyaya da manoma baki ɗaya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. So muna ƙara godiya da wannan ƙoƙari, kuma ƙoƙarinku na wato tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya tare da bunƙasa harkokin noma da kiwo ya kasance abun a yaba ƙwarai da gaske. Saboda haka shi ma dai muna ƙara godiya da irin wannan jajircewa da kuma himma da kuke nunawa. Sannan muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ku irin ƙoƙarin da mu ma kanmu muke yi a yanzu, da kuma sanar da ku irin nasarori da muka samu a wannan lokaci. Idan ba a manta ba, a bara war haka a tsakanin Minjibir da Ɗanbatta, ina jin an kashe mutane kusan huɗu zuwa biyar. An yi asarar dabbobi masu yawan gaske, banda waɗanda suka kasance a asibiti na tsawon lokaci kafin suka samu lafiya. Gashi har yau, in ba yanzu da safen nan ba, nake samun labari mara daɗi cewar tsakanin Bagwai an ɗan samu har wani ya rasa ransa a cikin irin waɗannan rikice-rikice da aka saba yi a wannan lokaci a kowace shekara da ake yi saboda makiyaya matafiya suna dawowa. To a wannan shekarar, alhamdulillah, abin da ya sa muka ce za mu faɗi nasarorin da muka yi, don har ga Allah a cikin ɗan rubutun da na yi na ce muna godiya ƙwarai saboda ba a samu wannan matsalar ba a bana na rashin rai. Sai da safen nan unfortunately ake sanar da mu cewar mun samu rashin mutum ɗaya a ƙaramar hukumar a Kiru, I mean, sorry, a Kiru, ƙaramar hukumar kai kenan. Ke kai ɗan Bebeji ne, amma dai ka fi kusa, ina ga ka fi alaƙa da
Ƙaramar hukuma ta kenan. Ni By extension ɗan Kiru ne.
Allah.
Ba da haihuwa ba, ba da komai ba dai, sai da 'yar uwata wacce ita ce a gidanmu ta biyu ta samu kanta da zama a ta Aure, ta hayayyafa da sauransu.
Allah. Aure a can. Allah.
Muna ganin ta kamar uwa.
Allah.
Kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da ita. Yawanci can nake tafiya hutu tun muna ɗan ƙarami.
Alhamdulillah, alhamdulillah, akwai alaƙa ƙwarai ta kusa.
So koyaushe nakan ce ɗan Kiru ne.
Allah, alhamdulillah. To lalle sai muka samu wannan labari mara daɗi cewar akwai bafulatani mu ɗaya saboda rigimar da ya rasa ransa a yau ɗin nan, ko tun jiya ne ma ko? Jiya, eh, jiya. To amma late, sai da safen nan muke samun labari.
A ina ne? Ɗan Soshe ne?
A nan mazaɓan Badafi.
To wannan gaskiya mu a ganin mu duk da haka ba ƙaramin nasara ba ne, tunda kamar yadda na faɗi a baya, a kamar wannan lokacin an rasa rayuka kusan huɗu zuwa biyar, wanda a tsakanin Bagwai an rasa shanu sun fi 100. Na jin kana da labarin, Alhaji Sani. Sannan an rasa rayuka na mutum biyu zuwa uku a Bagwai kawai, banda waɗanda aka sassara aka ji musu ciwon da sun ɗau wata 6, wasu ma sama da haka, wasu ba su daɗe da fara fita ba a yanzu haka, tunda shekara guda kenan yanzu. To alhamdulillah, wannan shekarar irin dabarar da muka ɗauka, ba tare da mun nemi tallafi na kuɗi daga wajen ciyaman na ƙaramar hukuma ko daga wajen mai girma gwamna ko daga NADA ta jihar Kano, wanda ita ma tana daga cikin stakeholders masu ruwa da tsaki da ya kamata a ce mun zo mun nemi gudumawa domin su taimaka mana mu bibiyi al'umuran, ba don kuma domin jihar Kano ta zauna lafiya yadda muke so. To alhamdulillah, muka tashi haikan da mu da ciyamominmu na ƙananan hukumomi, muka haɗa kai da su, mu kai goro mu kai mari, ma'ana a je har Babura ake zuwa, tunda ta Nijar suke bullowa, a je Babura a zauna da su a tattauna. Haka aka yi ta bibiya hanyar da za su taho, haka aka yi ta bibiya, suka taho ta, suka shigo ta nan Kanya, suka shigo ta Minjibir, suka shigo waɗanda suka shigo ta Ɗanbatta, haka Dawakin Tofa, duk alhamdulillahi aka yi ta controlling ɗinsu. Wannan gaskiya ya taimaka ƙwarai da gaske, saboda idan ma aka ga sun yi yawa, sun kai kamar 1000 ko sama da 1000, sai a ce to gaskiya idan kuka taho gaba ɗaya, hanyar da ake da ita ta yi kaɗan, saboda haka ba za ta ɗauki adadin shanunku ba, ba zai yiwu ku taho gaba ɗaya ba, sai mu haƙurƙurtar da su, sai su taho kaɗan kaɗan kaɗan. To ta haka fa muka samu wannan nasara da muke baka labari yanzu, na yadda har ba a kai ga samun rashin rai kamar yadda aka yi a wancan shekaran a daidai irin wannan lokacin a tsakanin wannan yankunan ba. Don yanzu haka sun wuce, sun bar Minjibir, sun bar Ɗanbatta, an gama da Dawakin Tofa. Yanzu haka a maganan Bagwai ɗin ake yi da Shanono.
Haka su Gwarzo duk za su shiga ta nan dai haka har kuma insha Allah.